الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Laraba, 20 ga watan Sha'ban, hijira 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2022. Karatunmu na fa'idodin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine halka ta 52. Kuma in ba a manta ba, muna yin jawabi ne akan fassarar as-salatul Ibrahimiyya. Karatu ya kawo mu bayani akan wai meye dalilin da yasa aka zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salam aka saka shi a cikin as-salatul Ibrahimiyya koma bayan shauran annabawa. Saboda haka sai aka kawo fuskoki kusan guda huɗu, wanda tun a farko mala ya gaya mana, ya ce kowace fuska in ka kalla za ta iya zamowa ita ce dalilin da ya sa wato aka zaɓi Annabi Ibrahim ɗin aka sa shi a cikin as-salatul Ibrahimiyya. Daga ciki, in ba a manta ba, Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa Allah ya aiko al'umma, wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu, ko yi addu'a aiko Annabi Muhammad. Annabi sallallahu kuma ya tabbatar wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim shi ake nufi. Ana da'awatu Ibrahim, ko ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne wannan addu'ar da. To da haka sai muke yi masa tukuici da sababin wannan addu'a. Daga ciki ƙaunar mu da yake yi a mi'raji da ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da Annabi ya ce ya gaishe mu. Eh, ka ce ina gaida al'ummar ka ya Rasulullah, ka gaya musu aljanna fa wato mai tsatsarka turbaya ce, kuma ga ta nan fegi ne fako, abinda ake yin da shi a aljanna da shi shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wata riwaya ta zo da wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Saboda haka ya suka ce wannan dalili na daga cikin abin da yasa aka sa shi a cikin as-salatul Ibrahimiyya. Wasu suka ce wato kasancewar shine yasa mana suna musulmai, huwa sammakumul muslimina min qablu, ko shine yasa muku suna musulmai. Da haka kaga kowanne dalili da aka kawo, kowanne amsa zai iya zama shine abin nufi. To haka muka zo muka ba malai ba da amsoshi ɗaya guda huɗu, karatu ya tsaya mana kan ta biyar. To ta biyar ɗin shine malai ce a shafi na 197, a sakin layi na kusa da na ƙarshe, ko na kusa da na biyun ƙarshe kenan, ya ce aljawabul khamisu, jawabi na biyar, annal khalila alaihi salam, badadin Allah na Ibrahim, amincin Allah ya tabbata gare shi, khussa bizikri fit tashbihi, an keɓance shi da ambato a cikin kamanta, aka ce kama sallaita ala Ibrahim a cikin as-salatul Ibrahimiyya. Me yasa? Li'annahu afdalul anbiya'i ba'da sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shine mafificin annabawa bayan shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi Ibrahim mai gidan kowa ne. Yau ya fi kowane annabi girma a gurin Allah. Fa innahu alaihi salam, domin shi Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata gare shi, abun rahimun, uba ne wanda yake mai jin kai. Lianna Ibrahima, domin shi Ibrahim, kalimatun suryaniya, kalma ce ta wani yare da ake ce masa suryaniyanci. Ma'anahu bil arabiyyati, ma'anar sunan Ibrahim da larabci, ma'anansa abun rahimun, wato mahaifi wanda ke mai jin kai. Wa huwa khalilur Rahman, shine badadin sarki Rahman, kama akhbar Allah ta'ala anhu, kama yadda Allah ta'ala ya ba da labari daga kansa. Wa huwa shekul anbiya'i, kuma Annabi Ibrahim Shine shehin annabawa, haka ake ce masa. Dattijan annabawa ba. Wa qad sammahu Allah ta'ala imaman. Allah ya ambata Annabi Ibrahim cewa shi jagora ne, shugaba ne, abun koyi. An fahimta? Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ko ka ambaci yayin da Ubangiji ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi ya cika su. Wannan mun yi tafsirin wannan. Allah ya ce ni ja'iluka lin-nasi imama, ni mai sanya ka jagora ne, abun koyi ga mutane. Wasan mahu ummatan, a wani guri Allah ya kira Annabi Ibrahim da cewa shi kadai al'umma ce mai zaman kanta. Shi kadai al'umma ce. Yawa wani mutumin haka yake. Wani mutumin shi kadai al'umma ce. Shi kadai al'umma ce. Ko a malamai, ko a masu kuɗi, ko a dattijai, al'umma ce shi kadai nan gashi nan. An fahimta? In ka jijjige shi, in ya haɗi, mutanen da za su haɗa Allah yawa da su. Yana tsaye, amma wanda suka tsaya da shi, Allah ya yawa da su. Inda zai haɗi, to ba shi kaɗai zai haɗi ba. Al'umma ce da yawa za a zube gaba ɗaya. To ana ga al'umma ne shi kaɗai. An fahimta? Kana ƙarƙashinka, sa cinka da shanka da suturarka duk yana ɗamfara da shi. Da shi Allah ya ɗamfara. Shi ne kazanka, shi ne kazanka, shi ne kazanka, ko a kasuwa, ko ɗan uwa, ko ɗanka. An fahimta? Yawa, ko abokin arziki yana nan. Duk wannan al'amarin na Allah, Allah ne yake maka, amma ta cikinsa yake maka. An fahimta? To kaga wannan ya zama al'umma. Yau ya zama al'umma. Mutanen da suke tsaye da ƙafarsu saboda albarkacinsa, Allah yawa da su. To wani mutumin shi kaɗai al'umma ne. Shine mawaƙi ya ce laisa alallahi bi mustankarin an yajma al'alama fi wahidin. Ba wani abun korarre ne ko wani abun kyama ne ba ga Allah ya tattara duniya guda cikin mutum ɗaya. Ya tattara duniya guda cikin mutum ɗaya. To haka a ɓangaren addini, wani gaba ɗaya shiriyar mutane a hannunsa Allah ya sa ta. Wasu mutanen ya danka agunsa za su fahimci shiriya da waye da waye, su aiki da ita, su yi waye. To shi ma wannan al'umma ne. An fahimta? Wani kuma yana nan a guri, shi kuma in dai da shi a gurin, to fitina ba za ta tashi ba. In ta tashi zai, in yayyafa mata wuta ta mutu. Shi ma. To shi ma wannan in ya faɗi, to shi ma fitina ta tashi. Sai a rasa kuma yanzu waye ga fitina ta tashi, waye zai, sai a rasa waye zai kashe ta. Tsaya tsakani da Allah, ba san rai, ya faɗi gaskiya, a yi abin da ya kamata. To yi ma wannan al'umma ne. An fahimta? To Allah ya kira ya Annabi Ibrahim al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan. Mana shi abun koyi ne cikakke, kuma mai koya alheri. Shine ma'anar ummatan ana. Wato abun koyi ne cikakke, sannan kuma malam mai koya alheri. Wani gurin sai ya sa masa qanitu. Qanitan lillahi hanifa. Ai wal qanitu huwal mudi'u li awamirillahi. Mai bi ga umarnin Allah, al mulazimu li dati. Mai kuma lazimtan bin Allah. Ya sa masa hanifa. Wal hanifu huwal muqbilu ala Allah ta'ala. Shi hanifu shine wanda ya fuskanta zuwa ga Allah gaba ɗayansa. Wal mu'ridu wal ma'ilu an gairi, duk abin da ba Allah ba kuma ya kauda kai gabaninsa, ya rabu da shi. Wannan shine alhanif, wanda ya gabata zuwa ga Allah gaba ɗayansa, ya bijira gabanin duk abin da ba Allah ba. Wala shakka, babu kokonto, anna imamal a'immati, limamin limamai, wal ummatan ladhi huwa fawqa kulli ummatin, abun koyin da yake sama da kowane abun koyi, huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Shine shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alladhi sallatu wara'ahu jami'ul a'immati, Wanda duk jagorori suka yi sallah a bayansa, ayil anbiya wa rusul, ma'ana annabawa da manzanni, lailatal isra'i, a daren Isra'i, fi baitul maqdisi, a baitul maqdis. Wa kama annahu sallallahu alaihi wasallam imamul a'immati fid dunya, kamar yadda dai ka sani annabi Muhammad sallallahu alaihi shine shugaban shugabanni a duniya, huwa imamun fil akhirati, haka zancen yake a lahira, kaka zaci za a canja. Kama alana zalika, kamar yadda annabi sallallahu alaihi ya bayyana hakan, mutahaddithan bi ni'mati rabbih alaihi, yana mai zantar da ni'imar da Allah ya masa. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmul qiyamati, idan ranar alqiyama ya kasance, kuntu ana imaman nabiyina, ni ne limamin annabawa, wa khadibahum, ni ne mai magana da yawunsu, wa sahiba shafa'atihim, ni ne ma abocin cetonsu, gaira fakharin, ban faɗa ka dan alfahari ba. Rawahu Tirmidhi wa gairu, Tirmidhi ya rawaito hadisin da waninsa. Wa haka za sayyiduna Ibrahim alayhi salam, haka na annabi Ibrahim alayhi huwa awwalu man qarad daifa, shine farkon wanda ya fara garan baƙo. An fahimta? Yau a gunsa aka koya. Eh, a gunsa aka koya. Idh dakalu alaihi faqalu salama, qala salam qaumun munkarun, fama labitha an jaa bi ijlin hanif. To a gun annabi Ibrahim aka koyi wannan sunnar ta imamul mursalin. Baƙi da sun zo, to ka a ja su da doguwar hira. An fahimta? Yawwa, ka ja su ya wajen suwa ne, ya wajen to su da suka san wani ya wajen suwa ne a wannan lokacin. Ai babban bayani in kana so ka same shi, to ka fara kawo lamari. Ka gani, su ci su nutsu, in an nutsa an sha ruwa an yi waye. Ka gani, yawwa, in irin mu ne ka mana shayi ma bayan mun ci mun sha, an sha shayi, to sai ka zo ka tattauna ka tambayi labarin suwa na suwa ne. An fahimta? Amma baka kawo komai ba kuma ka zo ka cika mutane da surutu, a nan ba sunna annabi Ibrahim ba ce. An fahimta? Sunna annabi Ibrahim yana ganin bakin famala bisa bai zauna ba, ya je ka gashashen dan maraki ko soyayyi na dan maraki ya ka ya baje, eh ce to ga alata kulun, sai a ai ba mu da buƙata, kaji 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 abin da yake tafa da mu. To hankalinsa sai ya tashi. Eh, batun cewa za a halakar da mutanen annabi shi suka zo su gaya mai a matsayinsa na halifan Allah a ban ƙasa a wannan lokacin, duk kowa a ƙasansa yake. Da haka za a je a yi wani aiki a wani gari, to za a zo a sanar da shi saboda matsayinsa gurin Allah. A gaya mai, sai kun gaya mai sannan ku wuce ku je ku yi. In an zo kuma a gaya mai matarsa, a gaya mata za ta haihu. Eh, sai da Sara ba, a gaya mata za ta haihu. Eh, tana mamaki, aka ce to za ki haihu, za ki haifi ɗa namiji sunansa wani, shi ma in ya girma zai haihu, shi ɗan in ya girma zai aure zai haihu, shi ma ɗan da zai haifa namiji ne sunansa wani. An fahimta? Eh, ka ji masu abu da abinsu ba, subhanahu wata'ala. Amratu qa'ima fa dhaikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaqub. Tana tsaye shike na aka gaya mata, aka ce to zaki haifi ɗa sunansa Ishaqu, namiji ne, kuma shi ma Ishaqun ya girma tasa zai aure zai haifi ɗa sunansa Yaqubu. Wanne ne ba a yi ba? Eh, ba wanda ba a yi ba. Eh, a ɗa da uba ne. Saboda haka dan haka aka gaya masa, da aka gaya masa ya ce to yaya kuma za a yi a halakar da alƙarya idan akwai muminai adadi kaza? Suka ce a'a. Ya ƙara rage adadin, aka ce a'a. Ya ƙara ragewa, aka ce a'a. Har aka zo ya ce a halakar da alƙarya akwai mumini guda a garin? Suka ce a'a. Ya ce inna fi haluɗa, to akwai annabi Lut. Annabawa ba sa so a halaka. Eh, duk mutumin Allah ba so ya ga an bata. Idan ba yadda za a yi, duk mutumin Allah ba so ya ga an bata. Duk mutumin da kaga burinsa kuna miƙa kanku ga shari'a yana ƙoƙarin kora ku yana waje da ku, ba mutumin Allah ba ne. Duk da ya gama listin daga ina ga 300 ya fara, yana ragewa yana ragewa har yazo ya ce na a halakar da alƙaryar da akwai mumini ɗaya a ciki. Suka ce a'a. Yace to inna fi haluda, sai nahanu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi Illa imra'atahu qaddarna hamilal gabirina.
Da na mai Allah ya saka.
Subhanallahi, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya
Ce ba kakka damu, za mu tserar da shi da ahalinsa sai ko matarsa.
Allah ya saka.
Ita an riga an sa ta cikin halakakkuwa, wata magana eh, za ta halaka ita, ba ita.
Allah ya saka.
Amin. Saboda haka aka je kam aka halakar da su. Saboda haka shine farkon wanda ya garar bako. Wa awwalu man ikhtatana, kuma shine wanda ya fara shayi. Da haka wannan wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, daga cikin malaman tafsiri suka ce hadda wannan batun shayi ɗin nan. Kuma sai bayan da ya girma aka nemi yayi shayin kuma yayi, saboda suka umarni. An fahimta? Yau to su ina annabawa umarni kawai suke jira. Aka ce ya yanka ɗansa ma a mabarki ya tafi zai yanka shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai bala'i ba. Eh, mutanen Allah na kusa da Allah sun fi kowa shan imtihani.
Kuma ɗin shi kaɗai.
Dan shi kaɗai da ka shekara kusan 100 babu ba ɗan aka baka kuma aka ce ka yanka shi. Kai zama na Allah wasa ne? Alhaji, a ce kana kusa da Allah ai ba ƙaramin lamari ba ne malam. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wanda suka fi kowa shan imtihani da jarraba, Annabi sallallahu alaihi annabawa ne. Amma ɗanka da ɗanka ƙwaya ɗaya tallin tal namiji gashi zai gaje ka, an ce ka yanka shi. Ko haka aka ɗauka aka tafi da ɗan da mahaifin duk suka sallama lamarin Allah cewa za a yanka ɗin. Ka san gwanda a ce wani ya yanka can kai ka bar gurin, wani ya yanka shi ka tafi kaiwa aka ayi a gabanka, amma ya ka ce kai za ka yanka da kanka.
Gaskiya akwai ibtila'i.
Haba haba.
Inda fiya da bala'a azim.
Eh, ya sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Eh, inna fi hadha labala'un azim ba. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu aljabin wa nadaina wa an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya.
Ya dai an yi Ibrahim. Sadaka ru'ya.
Shi yasa su wayannan su ne ulul azmi minar rusul.
Wala tata'jal.
An fahimta? Ulul, akwai annabawan da suke su wannan imtihani yafi ƙarfin su. An fahimta? Ya aka yi Annabi Yunusa da mai manzo Allah ya faɗa a kansa, annabi sai ba dan wato tallafin Allah ba annabi Yunusa sai ya kasa kaiwa. Eh, saboda yadda aka ɗoro mai abun. Ka san annabi ya kamanta shi da wani wato raƙumi saurayin da aka ɗora mai kaya na farko. In aka ɗora mai kaya na farko, to fa in an fa ya zauna ba a tallafe shi ba, aka ɗora mai ya kai ya zama bai iya tsayawa ba, ya faɗi ya zauna, to ba zai ƙara ɗauko, ba zai ƙara tashi ya ɗauko wasu kaya ba. Sai kun tallafa mai kun riƙe shi ya zama bai ga abu ba.
Mai roro ba.
Eh, to haka annabi sai kamanta, annabi ya ce ba dan tallafin Allah ba da ya sai ya kasa kaiwa saboda nauyin annabta.
Ƙara basira.
To shine ake ce musu ulul azmi, sun fi kowa shan jaraba. Ka duba suka gani, ka duba Annabi Musa, ka duba annabi Nuhu, shekara 950 kana kiran mutane zuwa ga Allah, su suna mayar maka da sharri, kana kiransu alkhairi suna mayar maka da sharri. 950, amma fa ma amana ma'ahu illa qalil, ƴan tsiraru suka ba da gaskiya da shi. Ka duba Annabi Musa ya gama da Fir'auna ya dawo, wanda suka yi imani da shi banu Isra'ila suka dinga sa shi gwale-gwale. Kafar su bata gama bushewa da fita daga ruwan da Allah ya tsirar da su daga Fir'auna ba, suka ga ana bautar gunki suka ce wai su ma ka ji fa Allahn da ya musu wannan, ba su gama jin dumin ni'imar nan, ba su gama bushewa ba, suka ce ija Allah na ilahan kama lahu mu'ala, muwa da dan sassaka mana muwa dan abun bauta kamar yadda wayannan. Kai, innakum qaumun tajhaluna. To haka Annabi Isa alayhi salam, balle kuma shugaban sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi da aka dora mai kiran duk duniya, Mutum da aljan duk duniya ba a yi mai gefe ba.
Kowa a kira.
A ba a yi mai gefe ba. Ka kira duk duniya, yau kai kaɗai ne ka san daidai, kai ne akan daidai. Ka gaya duniya duk a ɓata suke, su zo su bi ka, shine tsira.
Shirya.
Ba neman tallafin kowa ba ne, ya ce shikenan. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Haka ya kafa addinin nan da ya gajiyar da juyawar zamani a rusa magininsa. La a ajaza sarfar dahari haddu bina'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato rusa ginin annabi ya gajiyar da jujjuyawar zamani. Duk yadda za a buga an buga, ba yadda za a yi da musulunci. Eh, amin. Tare da dukkan makamai da kansakale da aka zare na yaƙi da musulunci a duniya, amma dai musulunci ya wanzu. Shine dai addini da yake wato yake shiga cikin maƙiyansa, irin yadda wutar daji take ci ɗin nan, haka musulunci yake ci a tsatsakar inda ake yaɗa ƙiyayya da musulunci. To su ne ulul azmi. Awwalu man ikhtatana wa awwalu man ra'a Shayba, sai shine farko wanda ya ga furfura. Fa qala ya rabbi ma hadha, ya ce Ubangiji wannan menene? Qala waqar. Allah ya ce wannan lura kenan da nutsuwa. Qala ya ce rabbi zidni wa qara, ya Ubangiji a ƙara mun lura da nutsuwa. Eh, wa qad shahida Allah ta'ala lahu bi annahu waffa bi awamirillahi. Wata babbar shaida da Allah ya mai.
Na'am.
Allah ya ce duk abin da na sa Annabi Ibrahim ya yi. Irin yadda ka san a misali a waƙi ɗa ya ce da uba ɗin nan ba duk abin da nake sa shi shi yake mu, abin da na ce yayi shi yake yi, in na ce ka ai ba a tsallai, ai ɗa zai murna da wannan shaida, mahaifi ya mishi wannan shaida. To ina ga ubangijin talikai, Allah ya mai kirari ya ce duk abin da na sa Annabi Ibrahim ya yi a cike full 100%. In ji Allah fa. A'a, Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika aiki, ya cika umarninmu, abin da muka ce yi duka yayi. Eh, ba wani gurbi da za a ce an samu tawaya. Kai, wannan shaida ta girmama. Eh, gurin mahalicci ba. Wa qad faza bimtihanillahi ta'ala lahu lil kullati, ne kuma ya rabauta da cewa Allah ya jarrabe shi, ya zaɓe shi, ya bashi badadantaka. Fakala alayhi salam qalbuhu khaliyan lirrahmani. Sai zama da shi Annabi Ibrahim alaihi zuciyarsa banda Allah ba kowa a ciki. Wallahi ba banda Allah ba kowa a ciki. Da abu ya iya baka dai, amma ka shiga zuciya sai Allah. Ko meye da ka sani iya baka ne, ba komai a zuciyarsa sai Allah. Ya bawa shine ma'anar khalili, ba daɗi kenan. Shi yasa ka ji annabi ya ce da zan sa wani a raina ba Allah ba, da na sa Abubakar. Ka Abubakar da girma yake. A annabi ya ce walau kuntu muttakhidan afwan, walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhastu Abubakar.
Allah ya ƙara basira.
Da zan sa wani a zuciyata ba Allah ba, to da na sa Abubakar. A ce Allah ya ce ya lamunce min zaɓo wani a cikin duniya a halitta in sa shi a raina bayan shi, to da na sa Abubakar.
An dace. Allah ya saka.
Don haka zuciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam banda Allah ba kowa a ciki. Duk mu'amala da ka sani ana yi to iyawa ba ta shiga zuciya. Hey, nan ɗakin Allah ne. Yiwa shi ne ɗakin Allah na haƙiƙa, zuciya ba. To zuciyar ce da cushe-cushe mata yawa, da faɗin da face-face yi mata yawa, sirgimar Buhari da waye da waye, duk gasu nan kaya ma a cikin zuciyar. To shine ga Ka'aba nan mu je mu kewaya. An fahimta, ya ce ɗakin Allah. A haƙiƙar ɗakin Allah zuciyar kamala. Eh, haƙiƙar ɗakin Allah zuciyarka. Nan ne Allah ba so ya ga kowa ba shi ba. To wannan maƙamin annabi kenan alayhi salam, Da Annabi Ibrahim, banda Allah ba kowa ba kowa. Duk mu'amalar da ka san ana yi da iyakar ta baka, iyakar ta kenan a yi ta a baka da zahiri da waye, amma dai nan ka shiga nan ai ba baka isa ba,
Ba kowa.
ba kowa ba Allah ba. To gaya kenan, mutuƙa kenan. Saboda haka qalbuhu khaliyan lirrahmani wa waladuhu lil qurban, ya mai da ɗansa gashi nan a matsayin zai yi qurbani da shi zuwa ga Allah. Wa badanuhu lin nirani, ya ba da jikinsa wuta ta ƙona saboda Allah. Aka wura wutar da ko tsuntsu ya bi ta samanta sai ya ƙone. Ai ba da jikin dan sarki Rahmanu. Ga mala'ika yana tsaye kansa, da in ya ce a wutar ta mutu za ta mutu. Duk abin da ya ce a baya so, ya ce baya neman ɗauki wajen wani Allah. Kana da buƙata? Yace babu, amma ilaika fala. A gunka da ya ce wane mutum shi ma ya sani. Yace wai dama a gun Allah. Yace saninsa da halina ya wadace ni roƙe shi. Jikin nawa ne ba nasa ba ne, shi yayi ni, ni ne kaina. Mai akwati za a ƙona mai akwati, akwatin ce za ta yi magana ko kuma mai akwati ne zai magana? Ya tafi a bar shi kawai a wannan lokacin. Shi kuma Allah abin da yake so kenan. Yawwa, duk akai komai akai, aka ce ke wuta, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zama sanyi da aminci a sabawan mu Annabi Ibrahim. Allah ya ce sun nufi masa maƙarƙashiya, muka sa su su ne makaskanta, wa aradu bi kaidan waja'alnahum lasfalina. Sun nufi sun shirya mai maƙarƙashiya, Allah ya ce muka sa su su ne makaskanta. Annabi Ibrahim aka shiga wutan Namaruzu lami lafiya malam, cikin ni'ima da annashuwa da jin daɗi. An fahimta? To ya ba da zuciyarsa ga sarki Rahmanu, ɗansa ya ba da shi zai yanka saboda Allah, jikinsa ya ba da shi a ƙona saboda Allah, wa maluhu da dukiyarsa kuma ya ba da ita ga baki. Wa qad fataha Allahu bihi baba munazaratil mubdilina wa ifhamihim bil hujaj wal barahin. Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe ƙofar da shi ƙofar yin munazara da maƙaryata. An fahimta? Da wato da kuma wa ifhamahum kenan, da ƙona su maƙaryatan bil hujjaji da hujjoji wal barahin da dalilai, kama akhbara Allah ta'ala an zalika, kamar da Allah ya ba mu labari, falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba ila qawlihi wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wannan hujjan mu ce muka bawa Annabi Ibrahim kan mutanansa. Narfa'u darajati man nasha'u, Allah ya ce mukan ɗaukaki darajar wanda muka so, fil ilmi wal hujjati, a cikin sani da hujja. Wa huwa alayhi salam. Annabi Ibrahim daga cikin darajojinsa dai banal baital mu'azzama, ya gina ɗaki abin girmamawa. Yana cikin wanda suka gina Ka'aba, al-Ka'batal musharrafata. Ya gina ɗaki al-mu'azzama, ma'ana al-Ka'batal musharrafata, Ka'aba a ɗaukaka. Wa amarahu Allah ta'ala an yu'adhdhina bi hajjihi, Allah ya umarce shi yayi shela ya sanar da mutane a tawo hajji. Wa azzin fin nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi ko fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil anam. Saboda haka Allah ya sa shi yayi shela sanar da mutane a tawo aikin haji. Allah ya sa mun amsa.
Amin. Amin ya Allah. Allah saka.
Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Amin.
Saboda haka yayi shela ɗakin nan a taho a taho. Saboda haka gashi nan kam kuma suka gina shi. Ga athar nan nasa, maqamu Ibrahim da suka tsaya, ga sawunsa nan inda suka tsaya, idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Ga sunan suka duk Allah ya bari. Aka ce kai, sai na Umar ya ce ma gurin ne ya kamata a dinga nafila ya Rasulullahi. Allah ya ce a dinga yi, wattakhidhu Min maqami mana wattakizu min maqami Ibrahima musalla. Allah ya sa mu tsaya mi sallah a gurin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haka to wa amarahu Allah ta'ala wa haka za manaqibu alaihi salam aktharu min an tusa. Darajojin Annabi Ibrahim sun fi ƙarfin a iyakance su, wa ashharu min an tuzkar, su ne mafi shahara da a ambace su. Fa hukka li hadha al khalil nabili was sayyid al jalili ala nabina wa alaihi salatu wasu an yuzkara fi tashbih. Da haka sai zamo ya cancanta ga wannan badadi wanda yake mai cikakken hankali, shugaba mai girman alƙadari, salati ya tabbata ga annabi mu ya tabbata gare shi da sallama, ya cancanta ambace shi cikin kamantawa dimna salati ala sayyidina Muhammadin a cikin riminin salati absa shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma amin amin.